A ranar 16 ga watan Agustan wannan shekarar da ce 'yan bindiga suka kai farmaki a kwalejin ayyukan gona ta Bakura da ke jihar Zamfara, inda suka bindige wani ɗan sanda da masu gadi biyu har lahira, sannan suka yi garkuwa da ɗalibai 16 da wasu ma'aikatan kwalejin su huɗu. An dai samu nasarar sako 18 daga cikin mutanen 20 sanadiyar hoɓɓasar gwamnatin jiha da jami'an tsaro, to sai dai 'yan bindigar sun hallaka raguwar ɗaliban biyu, dukkaninsu waɗanda suka fito daga yankin ƙaramar mulkin Talata Mafara, saboda abunda wasu daga cikin waɗanda aka saƙon suka bayyana da wata azazza da 'yan bindigar suka ce akwai tsakaninsu da 'yan sa kai da ke yankin na Mafara. Gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad tare da shugabannin hukumin tsaro, sarakuna da mahukunta kwalejin su ne suka karɓi waɗanda aka saƙon a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau. Gwamnan ya dai bayyana ƙwarin gwiwar cewar ana nan ana aiki tukuru don sako sauran waɗanda 'yan bindigar suka yi garkuwa da su a sassa daban-daban na wannan jiha. Wasu daga cikin waɗanda aka saƙon dai sun zanta da manema labaran NTA tare da bayyana irin gwale-gwale da suka sha a hannun 'yan bindigar. To sai dai sun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da gwamnati bisa samun 'yanci da suka yi. Yayin da iyalai da 'yan uwan waɗanda aka saƙon ke cike da farin ciki, su kuwa iyayen ɗalibai biyu da 'yan bindigar suka kashe na cikin jimami. A halin da ake cike kuwa, Gwamna Bello Muhammad ya sanar da rufe dukkanin kasuwannin jihar nan tare kuma da hana sayar da man fetur a jarkuna a dukkan faɗin wannan jiha. Haka ma gwamnan ya sanar da hana hawan mashin fiye da mutum biyu a dukkan faɗin wannan jiha ba tare da ɓata lokaci ba.
Wannan hanya ita ce muka so mu fara gwada mu gani daga nan zuwa wata ɗaya mu ga yadda za ta aiki. In ta kama mun kaga cewa za mu rufe jiha gabaki ɗaya domin mu ba jami'an tsaro dama su tai su kwalkwalo su yaƙi 'yan ta'adda, za mu rufe jiha gabaki ɗaya har tsawon wata ɗaya mu tabbatar da cewa an je an yaƙi waɗannan da ba su da zaman lafiya ba. Saboda haka muna kira ga al'umma da a kiyaye, a bi doka, a kiyaye, a ba da goyon baya, domin ba muna yi don kanmu ba ne, muna yi don al'umma, muna yi don mu ga hanyar da za mu bi mu kare rayukan al'umma.
Jamilu Ibrahim Gusau,